Fa kafi'uhu. Annabi ya ce duk wanda ya muku abin arziki ku masa sakayya. Idan ba ku samu abin da za ku masa sakayya ba, ku masa addu'a har sai kun ji kun saka masa. Yace kuma wanda ya zo maka da abin kike ciki, jazakallahu khairan, sai ka ce Allah ya saka maka da alkhairi. Annabi ya ce ka kai ƙarshe a godiya. Jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri. A dama na Allah ne, amma ta hannunsa ya baka. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda ba gode wa mutane ba gode wa Allah. Ya mutum zai ɗauko kuɗi ya baka kuma ka ce ka gode wa Allah? Ai shi zai gode wa Allah da ya bashi ya baka. Kai sai ka ce na gode maka, Allah ya saka ma da alheri. Dama Allah ai ta kan mutane yake ba wasu, ya ba wancan, wancan ya ba wancan, wancan ya ba wancan, hai kuɗi ya ta sakileta a tsakanin mutane. Ba wai shine zai dinga zubo kuɗin daga sama kana sawa a jaka ba. Wani ne zai baka ta hanyoyin da shari'a ta yadda a bayar guda 30. Akwai kyauta, akwai sadaka, akwai kai aiki a biya ka, akwai menene, akwai gado, akwai rance, akwai wani. Suna nan hanyoyin malamai duk sun faɗe su, wanda kuɗin wani zai shiga hannunka baka ci haram ba. In kai tsuntuwa ma ka shekara kana cigiya baka ga mai ita bai ka sa ajiyu. Jama'a, na tsinci kuɗi, mai su ya zo ya karɓa, har kwana 360 ba wanda ya ce nasa ne, sai kai ce fa ne da su.